Dan uwa, idan ka samu macen da ta iya riƙe miji, za ka ji daɗi, za ka ji daɗi. Amma idan ka samu ballagaza, kun san wace ce ake kira ballagaza? Ita ce matar da za ka je kasuwa ka ɗebo damuwarka. Kana shigowa gidan sai ka ji wai ta tashi wai bari in yi wanka in kawo ma abinci. Stupid! Sai ya dawo daga kasuwa ne zaki ce wai zaki yi wanka ki gyara jikinki? Yar uwa, ki lura, ko miya ce idan kika yi a lokacin magin baya kama jikinta, amma idan ta ɗan ɗauki wani lokaci a je nan ne magin zai kama jikinta, kina ci kina masha Allah. To haka ne idan kika yi wanka kafin ya shigo cikin gidan, turaren da kika fesa zai kama jikinki, zai ratsa fatarki. Wannan kwalliyar da kika yi za ta zauna a jikinki. Amma ki ce wai sai ya dawo wai za ki wanka, wannan wani irin rashin wayewa ne wallahi. Kuma irin wannan abin ya fi faruwa irin 'yan matan yanzu. Iyayen mu na da za ku ga su yi ƙunshi, su fesa turare, su sa murzani, subhanallah. Kai kanka idan ka kalli mahaifanka na da za ka san sun fi iya riƙe miji.
Gaskiya ne, a nan kuma na goyi bayan ka gaskiya. Sabida mafi akasarin matanmu na yanzu ba su mayar da kwalliya wani abu a gidan miji ba. Abin da mata suka fi ganewa shine wai idan zan je biki. Sai ka ga idan mace za ta biki haka tana goge ƙafa, tana goge kaya, sai ka ji yaro yana "Mama, anguwa za ki je ne?" To ya san ranar akwai biki kenan. Amma fa ba wai mijinta za ta ma ba, ta fi gane ta ma anguwa, a'a, tsaya ki ji. Mijinki shi za ki ma kwalliya. Shine za ki shirya ki mishi abinci mai kyau bayan kin gama girkin da ki da wurwuri, sannan ki je ki sheƙa kwalliyanki, turaren ki kala kala ki fesa tun daga zaure ya san ƙamshin turaren ki. Yana dosowa ya san yau madam ta gama komai, amma ba wai sai ya dawo kin baki gama girki ba, baki ma yara wanka ba, ba fa ke kaɗai zaki gyara kanki ba. Ya dawo ya same ki tsaf tsaf, ya sami yaran ki tsaf tsaf, sannan ya samu abincin ki ready. Ba sai ya dawo ki dinga "Wallahi na aiki wane ne bai dawo da wuri ba." Ina ruwan shi? Shi ya auri wane ne, ke ya aura fa. Dole ke ce zaki san yadda zaki yi ki mai abin shi a kan lokaci, komai ya zama intact, ba sai ya dawo ki hau kama kama ba. Sabida su maza abin lallaɓawa ne, kin ji, dole ne mu lallaɓa su, ya za mu yi? Tunda aljannan mu kenan fa, a nan muke neman aljannan mu. Sannan kai ma fa dole ne fa idan ka dawo ka ɗauki wankan ka, ka yi kwalliya, kai ma ba waje zaka dinga ma kwalliya ba ko abokananka. Ai matarka ita ma tana so ta ga kana kwalliya. Yau in kai kwalliyanka ma ka ce ni yau fa ba zan je ko ina ba, ke na ma wannan kwalliyan. Ita ma ta yi kwalliyanta, yaran ku sun ɗauki kwalliya. Wallahi har sai kun zama abin kwatance. Ko waɗanda ba sa kwalliya sai ka ji suna gulman ku, amma masu son kwalliya za ka ji suna "Kai, waɗannan iyalan suna burge ni wallahi." To haka rayuwa.